Sakin wawa. Babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da Baffa ya faffasa mata jiki sannan ya barta, yana faɗin, "Aure zan miki, ba za ki kashe ni ba." Su Bishira da Bintu suna can sun iya zaman aurensu, babu wanda aka taɓa saka, bare a kira su da sakin wawa. ‘'Ya'ya mata ko bala'i, Allah amre zan miki a yau ɗin nan in huta. Ayyiriri, kai Allah abin godiya, jan wuro. Allah hakkumu zaman lafiya. Kuka kawai Kamila take, tana rakuɓe a ɗakinta. Ko da yaushe cikin begen ganin mahaifiyarta take, wacce take ganin me ta yi mata da har ta bar ta cikin wannan uƙuba. Bata san ta ba, bata taɓa ganin wani ya zo da sunan ɗan uwan mahaifiyarta ba. Sunanta ma ta sani ne a bakin su Iya da Inna Larai. Bayan an idar da sallar Isha, Baffa ya matsa kusa da Kamal ya ce, "Malam, shin kana da wasu 'yan sulalla a yanzu?" Kamal ya kalli Baffa cikin mamakin wannan salon baran nasa. Taɓa aljihunsa ya yi, jin akwai kuɗin da suka je har Yola suka ciro. Ya ɗaga kai yana faɗin, "Eh baba." Murmushi Baffa ya yi, ya matsa can gaba gurin liman ya yi masa raɗa a kunne. Liman ya ce, "Wannan shi ne daidai. Malam Laminu." Baffa ya ce, "Da Allah malam, ku taimake ni ku amshi wannan kyauta da zan yi maka." Usman ya ce, "Insha Allahu baba, mun karɓa." Baffa ya ce, "Yo ai shi bai ce komai ba." Kamal ya ce, "Mun karɓa baba." Baffa ya miƙa hannu yana faɗin, "Ba ni ko nawa ne." Gaba ɗaya 30,000 ɗin da ya ciro ya miƙa wa Baffa. Usman ya kalla ya ce, "Waye zai karɓa masa?" Wani irin bugawa zuciyar Kamal ta yi. Usman ya ce, "Malam Liman." Baffa ya ce, "Masha Allah." Take aka yi shelar ɗaurin aure. Kamal ya zama mutum mutumi. Wacce ƙaddara ce ta kawo ni wannan garin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san abin da ya wakana ba a lokacin, sai ji yayi ana fatiha. An ɗaura auren Kamalu da Kamila akan sadaki 30,000 laƙadan. Usman da bai san ko wace ba, sai ya ji zuciyarsa ta nutsu da wannan auren. Bai san me yasa ya ji farin ciki ba. Gulma aka hau yi ana Baffa ya ba da ‘yarsa ga Kaɗo. Har aka watse a masallacin, Kamal bai motsa ba. Usman ne ya ɗago shi yana fara'a. Jiri ne ya ɗebi Kamal zai faɗi. Usman ya riƙo shi yana faɗin, "Duk wanda ya yi maka kyautar ‘ya a duniyar nan ba ƙaramin masoyanka ba ne. Sakin wawan? A radin Allah Kaɗo, an shushe ka. An cuce ka. Kamila sakin wawa ce. Bazawara ce, an shushe ka." Iro abokin Iri ya faɗa yana kallon su Usman. Tashin hankali. Ya fi minti 10 a saman bene yana kallonta. Ta zabga uban tagumi tana tunanin da ta saba. A hankali Alhaji Kabir ya ƙarasa kusa da matar shi Fatima. Hannunta ta ji an janye daga kan fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Har ka fito Abban Nihal? Ba za ki cire wannan tunanin a ranki ba ko? Ga Nihal, ga Amjad, ga Ammar, ko su ba haihuwarsu kika yi ba. Amma kin ƙwallafa ranki akan ‘ya guda ɗaya. Sama da shekara 13 na ce ki shirya mu je in kai ki ga ‘yarki, kin ƙi, ya zan yi miki Fatima?" Hawaye ne ya cika idon kyakkyawar matar, wacce bata fi shekara 33 ba. Cikin kuka ta ce, "Baba ya ce idan na juya ga wannan garin ba tare da izininsa ba, ba zai yafe min ba." Ta fashe da kuka. Rungume ta yayi domin zuciyarta ta yi sanyi. A hankali ya shiga rarrashinta. Wasu yara ne suka shigo. Babbar mai matuƙar kama da Kamila sosai. Tana riƙe da Amjad ɗan wata 13. Wajen mahaifiyarsu ta nufa tana faɗin, "Mommy, gashi yana ta yi wa Nani kuka." Karɓan yaron ta yi tana goge hawayenta. Jan rigarta ya shiga yi yana son ya sha nono. Make hannun yaron ta yi tana hararsa. Ran daɗin su ne ya ɓaci. Cikin fushi ya ce, Kar ki ƙara dukan min yaro. Na daɗe da sanin ba son su kike ba. Kin fi son daughter ɗinki akan yarana. Ki shiga hankalinki, ba zan ɗau wannan salon ba. Ciro nonon ta yi tana ba wa yaron. Cikin zalama ya karɓa yana sauke ajiyar zuciya. Su Ammar da Nihal suka koma jikin dadinsu suna kallon maman nasu, wacce abu kaɗan suka yi sai ta hau su da faɗa. Duk abin da yake tana sane, gani yake ba ta son jininsa kamar yadda take son jinin 'yar mijinta na farko, wato Kamila. Kallon yaran ta yi, sakin daɗin nasu suka yi suka fice daga falon. Amjad har ya yi bacci a jikinta. A hankali ta zame tana durƙusawa ta ce, "Abban Nihal, ka gafarce ni, ba da niyya na yi haka ba. Ina son na saita shi ne tun yanzu, kar ya taso da wutar ciki da zalama a kan abu. Ka yafe min." Jikin Alhaji Wadata ne ya yi sanyi, ya ce, "Tashi, tashi please, shi kenan na fahimta. Amma don Allah ki daina sa damuwa a ranki. Insha Allah, daughter tana nan cikin aminci." Fatima ta ce, "Allah ya sa." Da haka ta rako shi har bakin motarsa ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a." Da gudu su Nihal suka taho. "Daddy, Daddy, mu zo ka ajiye mu gidan Hajiya?" Murmushi yayi yana faɗin, "A'a, ku bari sai weekend. Yau akwai Islamiyya ai." Ammar da baya son makaranta ya kwaɓa fuska yana faɗin, "Mommy, baki ƙara biya min haddar yau ɗin ba. Ya Mu'allim zai zane ni idan ban kai ba." Murmushi momin nasu ta yi tana shafa kan yaran ta ce, "Yanzun nan muna komawa, insha Allahu za mu yi karatun. Ko yaya Nihal?" Ɗaga kai yarinyar ta yi tana murmushi. Cikin nishaɗi Alhajin ya ce, "To ni dai sai Allah ya dawo da ni. A dawo lafiya, Allah ya tsare," suka faɗa tare da yaran. Bye bye su Ammar suka yi masa, sai da suka ga fitarsa sannan suka koma ciki. Maryam mai aikinta wacce take taimaka mata da rainon yaranta idan ta tafi school, babu wanda zai ce ta haifi Kamila, jikinta na Fulanin asali. "Anty, ga kayan Amjad ɗin, na kammala gugar," cewar Maryam. "To sannunki Maryama, kai min ɗaki idan na zo zan gyara. Na gode." Maryam tana jin daɗin zama da uwar ɗakin nata Fatima. Ta ɗauke ta tamkar 'yarta. Ammar ya zauna yana faɗin, "Mommy, mu yi karatun." Farawa suka yi, sai da ta tabbatar ya iya, a lokacin take sanin ya suke mu'amalarsu da yara a school da yanayin hirarsu. Amjad ne ya tashi da gudu. Nihal ta ɗauko shi tana yi masa wasa. Maryam ta miƙa hannu don sa shi a form, ya ƙi yarda. Fatima ta karɓe shi, tana kallon fuskar Kamila. Lokacin da ta bar ta bata fi Amjad ɗin ba. Wani farin dattijo ne zaune a ƙofar gate ɗin wani matsakaicin gida, yana karanta Bulugul Maram. Motar Alhaji Kabir ce ta faka. Cikin girmamawa ya fito ya nufi wajen dattijon. "Assalamu alaikum." Ɗagowa Malam Muhammad ya yi, mahaifin Fatima, yana amsawa tare da sanya alama akan hadis ɗin da yake bita. "Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Barka da yamma baba." "Barka dai, an zo lafiya?" Cewar baba. "Lafiya ƙalau alhamdulillah." Ɗan jim Wadata ya yi. Baba ya ce, "Lafiya dai Alhaji Kabiru?" Wadata ya ƙara sunkuyar da kai ya ce, "Daman baba, game da yarinyar wajenta ne. Ina son mu je can garin mu gano yarinyar, idan ka amince." Baba ya canza fuska ya ce, "Ban amince ba." Daddy ya ce, "To baba, mun gode, Allah ya ƙara girma." Kuɗi ya ajiye masa a gefe da turare mai kyau yana tashi ya ce, "Bari in ƙarasa ciki, ba ka gajiya da hidima. Sannu da ƙoƙari, Allah ya yi albarka." Kai ya ɗaga duk da fuskarsa a ɗaure take. Baba baya son a yi masa zancen ƙauyen nan, don Baffa bai yi masa. Shatu, mahaifiyar Fatima, Farar mace ƙalƙal, fuskarsa ta sha zanensu na Fulani. Har yanzu Hausarta ba ta fita sosai. Da sallama Wadata ya shiga, cikin hanzari ta gyara gyalenta tana sunkuyar da kai. Kunyar surukin nata take. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta, tana tambayarsa yaran. Ya amsa cikin ban girma. Mai aikin ta ce ta shigo ɗauke da ruwa da drinks a kan tire. Duk da ba zama zai yi ba. Shiru ne ya ɗan ratsa don ya san halin Yagwalgwal. Ba ta magana sosai. Ledar goro ya ciro a aljihunsa ya ajiye mata, tare da kuɗaɗe, yana yi mata sallama. Godiya ta yi masa tana faɗin, "A gaishe da su Aisha," wato Nihal mai sunanta kenan. Waye Alhaji Kabir? Haifaffen garin Kano ne, wata anguwa da ake kira Ɗan Agundi. Mahaifinsa Alhaji Musa Habib Wadata, fitaccen ɗan kasuwa ne kuma mai aikin kwangila. Matansa biyu, Hajiya Hadiza da Hajiya Hauwa. Ya rasu tun da daɗewa, 'ya'yansa biyar a duniya. Duk tarin dukiyarsa Allah bai ba shi 'ya'ya da yawa ba, duk da ya yi aure-auren don ya tara zuri'ar da yawa, amma bai samu ba. Matarsa Hajiya Hadiza ita ce mai 'ya'ya huɗu. Akwai Alhaji Abba, wanda yake zaune a Abuja da iyalansa, sai Alhaji Umar, sai Hajiya Karima, sai kuma Alhaji Kabir Wadata. Hajiya Hauwa ta haifi Madina, wacce ita ce auta a gidan. Ita ma tana aure a Lagos State. Wannan kenan. Lokacin da su Malam Muhammad suka baro gari na Bellel da baƙin cikin abin da Baffa ya yi musu, suka nufi garin Makurdi tare da iyalansa. Sun yi zaman shekara ɗaya, daga nan suka ƙara gaba. Duk inda suka je sai sun yi sabo da jama'a kafin su wuce. A haka har suka iso garin Kano. Fatima da tabon Baffa a cikin zuciyarta, kuma daidai da rana ɗaya ba ta taɓa daina begen 'yarta da ta bari ba hannun kishiyoyinta ba. Ta bautu a wajen Lami, wacce take uwar gida. Tunda Baffa ya auri Fatima, Lami ta ƙi zama, ta dinga shige-shige da fice-fice. Ba ta ƙara tayar da hankalinta ba sai da ta ga Fatima da ciki. Ta yi wannan, ta yi wannan, duk saboda ta salwantar da cikin, amma sai da aka haife shi. Tunda Fatima ta haihu aka kasa gane kan Baffa. Duk ya bi ya tsani Fatima da abin da aka haifa. Bayan har aka yi suna, Baffa yana tare da su. Ya yi bajinta iya iyawarsa, don Allah ya yi shi da mungun mako. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.